Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu wanda za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV Channel. Wato Kanal Ubaidillah, wanda marubuciya Zara Abdul, wacce aka fi sani da Momin Ahlan, ta rubuta muku shi. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Naija Barrack, Abuja. Tsaye yake daga shi sai three-quarter mai ratsin tambarin sojoji a jiki, sai farar T-shirt and p-cap shi ma na sojoji. Dogo ne amma ba za ka ce masa dogo sosai ba, yana da ɗan faɗin fuska daidai wa daida, sannan ba za ka ce masa fari ba. Za dai ka iya saka shi a layin chocolate colour. Yana da gashin baki wanda ya kewaye masa baki, wanda hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara masa ba. Duk da idonsa sanye yake da black shadow, but yana da ƙananun ido kamar na 'yan Chinese. Yana da faffaɗan ƙirji irin na gwarazan maza, jarumai sadaukai. Duk ya zuba hannayensa a aljihu yana tsaye, fuskarsa babu alamun fara'a. Domin shi ko da smiling ne bai cika yi ba, in fact baya ma yi balle kuma dariya. Because baya ɗaukar raini a barracks. Ba ma iyakar barrack ba, a ko ma ina ne baya ɗaukar raini, duk da sojoji ne amma da yawa ana shakkarsa. Iska ne ke kaɗawa a wajen domin a garden ɗin barrack ɗin yake tsaye. Bakinsa ne ke moving a hankali, sai ka lura da kyau kafin ka fahimci ashe waya yake yi, but da earpiece a kunnensa. Bisa alama kuma da mahaifiyarsa yake wayar, domin yadda yake wayar cike da nutsuwa. Mama ta ce, "Ubaidullah, ina fatan dai komai lafiya." Sai da ya numfasa ya hura iska kafin ya ce, "I mama, lafiya lau. Fatan kuma kuna nan lafiya, ina su sisters?" Mama ta ce, "Lafiyar mu lau, Hafiza ta je gidan yayarku Ummu. Na aike ta, ita kuma Naila wai ta je karɓar aron littafi a gidan su ƙawarta." "Wallahi mama, Naila ba ta jin magana at all. Na hana ta zuwa yawo amma ba ta ji. Wani irin littafi da rana haka?" Mama ta ce, "In dai Naila ce sai dai mu dinga taya ta da addu'a. Allah Ubangiji ya shirye ta." Ya amsa da amin. Hira suke ɗan taɓawa na tsakanin uwa da ɗanta. Mama ta ce, "Ubaidillah, yaushe za ka zo ka gan mu ne kam? Mun yi kewarka sosai wallahi." "Kar ki damu mama, zan zo a next week. Weekend insha Allah." Mama ta ce, "Allah ya kai mu." Suka ci gaba da hira. Ji ya an yi hugging ɗinsa ta baya, a zafafe ya juyo domin ya ji ƙamshin turarenta. Kashe wayar yana cewa, "I will call you back mama, love you." Sake fuskantar ta yayi yana tamke fuska, ita kuma tana murmushi, sanye take da kakin sojoji ita ma. Sai murmushi take masa, ta sa hannu za ta shafi fuskarsa, ya buge hannun. Sannan a hankali ya buɗe mouth ɗinsa like mai koyon magana. Ya ce, "Wai ke Rumaisa, how many times zan faɗa miki ki daina haɗa jikinki da nawa?" Smiling ta yi ta ce, "First Lieutenant Ubaidillah, I will never try to say I love you. Duk faɗin barrack ɗin nan, all ladies ɗin da suke rububin suna son ka, ƙarya suke yi, ni ce masoyiyarka wadda nake maka true love. Please, I beg you Ubaidillah, ka so ni ko da kaɗan ne." Ta ƙarasa tana so ta shige jikinsa, ya bankaɗe ta ya wuce yana jan dogon tsaki. Rumaisa kuma ta yi kwafa ta juya, domin in dai wannan wulaƙancin Ubaidillah ɗin nan ne, ta saba a kansa. A hanya kafin ya isa ɗakinsa ya haɗu da close friend ɗinsa, in fact garinsu ɗaya, tare suka taso, burinsu ɗaya, ariyarsu ma ɗaya. Zaidu ya ce, "Ubaidillah, tun ɗazun nake neman ka ban gan ka ba. Ina ka shiga?" A kasalance ya ce, "Ina garden barrack ne. Mene ne?" "No, dama Staff Sergeant David ne ya zo neman ka akan maganar meeting ɗin da za a gudanar anjima a babban filin taro na Murtala Barracks. Shi ne Lieutenant General ya ce a faɗa maka kai da Commander ku shirya, domin taron ma yana da nasaba da mu, don gaskiya na ji ƙishin-ƙishin a kan cewa zaɓe za a yi domin tura jami'ai izuwa boarding zuwa bodar Nijar domin kama 'yan ta'adda. To kai Zaidu, a bakin wa ka ji? Na dai fara ji a bakin Sergeant First Class AM, ka san halinsa, maybe shi ma ji ya yi. Ubaidillah ya ce, "Okay. Amma Kebi ya san da maganar?" Zaidu ya ce, "I, ɗazu ma mun haɗu da shi na faɗa masa. Kai ne kawai baka sani ba." Ba tare da ya yi magana ba ya jinjina kai kawai. Duk inda ya gifta sai an kalle shi, amma ya tsare gida. Don Ubaidillah akwai tsare gida. Suna tafiya suna ɗan taɓa hira har suka isa part ɗinsu. Suna shiga falo suka samu Raihana kwance a three-seater, sanye take da wandon sojoji da black T-shirt. Kanta ko cap ɗin ma babu, balle kuma ɗankwali ko veil. Ubaidillah ya yi tsaki ya ce, "Ke kuma fa, oya tashi ki fita kafin raina ya ɓaci." Ya faɗa yana mata nuni da ƙofar waje. A hankali Raihana ta miƙe tana taku har ta zo dab da shi, domin numfashinsa har yana sarƙewa waje ɗaya. Ta ce, "I will, but ina so ka sani, wallahi wallahi ba zan taɓa barin ka ba Ubaidillah." Ta juya ta fice. Zaidu ya kwashe da dariya ya ce, "Wallahi ladies ɗin yanzu duk sun gama kwarkwancewa. Kalli fa yadda suke rushing a kanka." Tsaki Ubaidillah ya shige bathroom domin ya yi fresh up. Bayan ya fito ya shirya, ya ɗauki doguwar jallabiya ya saka. Ya ɗan kwanta. Ya lumshe ido yana tuno rayuwar baya. Haƙiƙa yanzu komai yana so ya zamo masa tarihi. Sai kuma babban burinsa na gaba. Bacci ma yake ji amma ba zai iya ba, don haka ya tashi zaune. Kallonsa Zaidu ya yi, "Lafiya kuwa Ubaidillah?" Wallahi Zaidu, ina yawan tuno baya ne. Bai kamata ka dinga tuna baya ba Ubaidillah. Ka fuskanci gaba kawai. A rayuwarka komai ya wuce, tunda a ƙarshe Allah ya cika maka burinka na zama jami'in soja wanda kuma ake alfahari da shi. Numfasawa ya yi, "Zaidu, ka san ina da buri sosai a rayuwata. But ba na so na dawo da su Mama barrack ɗin nan because ka kalli abin da ladies ke min. Mama ba za ta ji daɗi ba, ba ma za ta jure ba. Haka ne kuma, to amma ya za ka yi? Abin da ni ma ban gama yanke shawara ba kenan. Tattaunawa suka ci gaba da yi, Kebi ne ya sallama ya shigo da sauri har yana tuntuɓe. Zaidu ya ce, "Lafiya kuwa Kebi?" Ina kuwa lafiya, ga Raihana da Zee can suna dambe. Wallahi ina tausaya wa Raihana, don babu abin da za ta ɗauka a jikin Zee. Yarinyar da ko wasu mazan tsoronta suke yi, balle kuma Raihana. Dariyar mugunta Zaidu ya hau yi, ya ce, "Ubaidillah, tashi mu je mu gani kai. Zee ba ta da haƙuri. I'm sure Raihana ce ba ta da gaskiya," cewar Zaidu. Duba agogonsa Ubaidillah ya yi, ya ga har to 4. Ya ce, "I don't have time for these stupid ladies. Ku shirya mu tafi meeting." Shiryawa suka yi cikin kakinsu na sojoji suka fito suna taku a hankali, wanda na Ubaidillah ya sha bamban da nasu. Kwamanda suka samu sannan suka ɗunguma Murtala Barrack. Duk inda ka wulla idonka ba za ka iya bambance waye da waye a wajen ba. Sojoji ne birjik ta ko'ina da ina. Nan aka nemi da a buɗe taro da addu'a. Major Usman shi ne wanda ya buɗe wa Musulmai nasu, sai Major John shi ne ya buɗe wa Christian nasu. Kafin aka fara gabatar da meeting, yayin da Major General yake jawabi cikin harshen Turanci akan jaruman da barrack ke ji da su za a tura. Amma kafin nan za a yi ƙarin girma ga waɗanda suka je yaƙin Maiduguri. Lieutenant General ne ya karɓi jawabin daga hannun Major General ya ɗora da nasa a kai. Mutum na farko da ya lashe takobin girma mai tambari shi ne First Lieutenant Ubaidillah, wanda a yanzun zai karɓi matsayin Captain Ubaidillah na jami'ai. Aka hau tafa masa ji kake rap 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 bayan an yi wa Ubaidillah ƙarin girma. Shi ma Zaidu matsayin captain aka ba shi, Kebi kuma a time ɗin aka ba shi matsayin first lieutenant. Daga nan aka ci gaba da rabon muƙamai. Ba a watse ba kuwa sai da aka kira sallar magariba tukunna musulmai suka yi masallaci. Sai da suka idar 'yan Naija Barracks suka koma. A gajiye suka shiga part ɗinsu. Zaidu ya ce, "Oh Allah."
Ƙarin girma babu gayyata sai dai kawai gayyar sojoji. Ai da an bari iyayenmu da ‘'yan uwanmu sun zo kafin a yi mana, ko don ba mu da mata ne, ko kuma ma mu ba mu kawo iyalanmu barrack ba. Kebi ya kwashe da dariya ya ce, Zaidu kenan, yanzu kai a tunaninka ka kai aure? Ai abin ne ya zo ba shiri, shi ya sa kuma ka ga nan da wata ɗaya ne za mu tafi boda. Ga shi na ji Major General ya ce gobe za mu fara sabon training. Amma kun san Allah, Commander Victor bai so wannan ƙarin girma da aka yi ba. Da ka kalli ƙwayar idonsa za ka hango baƙin ciki da hassada ƙarara. Wallahi Kebi ka kiyaye ni. Cewar Zaidu, ni za ka kalla ka ce ban isa aure ba? Wani dariya Ubaidillah ya kwashe da shi sai da suka ɗan tsorata suna kallon shi. Ubaidillah, wannan dariyar haka? Cewar Zaidu. Kebi ya ce, ina kuwa lafiya, mutum sai ka ce mai iskokai. No, wallahi hirar taku ce ta ban dariya. Kun san ai ni dariya ba ta cikin manner ɗina. Zaidu ya ce, dama kai kam dariyarka sai dai kana gida ko kuma kana tare da mu. But ni fa wallahi hassadar Commander Victor bai dame ni ba. Tunda hassada a barrack ba yau farau ba and ba zai zama ƙarshe ba, so just forget about this matter. Mu fuskanci yin gaban kanmu don yanzu mun sake zama manya. Kaftin ai ba wasa ba, muna tafiya yaranmu suna bin mu a baya. Ubaidillah ya ce, before mu tafi, I need to go home. I want to see my mama and my lovely sisters. Zaidu ya ce, okay, when are you going? A taƙaice Ubaidillah ya ce, next week insha Allah. When did you come back? Sai da ya ɗauki some minutes kafin ya ce, 5 days. Zaidu ya ce, zan bi ka mu tafi tare. Sai mu dawo, but ka san fa sai mun samu permission daga wajen General of the Army. Ubaidillah ya ce, i na sani. Kebi ne ya ce, kenan ni kaɗai za ku bar ni? My guy, kai ma ka shirya kawai ka je ganin gida, amma seriously da mun dawo aure nake so wallahi. Girgiza kai Ubaidillah ya ce, mayen aure kawai, ku tashi mu je sallah. Tashi suka yi suka fito a tare suka yi hanyar masallaci. Wane ne Ubaidillah? Ubaidillah Abdullahi Galadima shi ne asalin cikakken sunansa. Haifaffen garin Bauchi ne, ya kasance maraya. Mahaifinsa tsohon soja ne. Ubaidillah tun yana yaro yake sha'awar aikin soja sakamakon ganin yadda mahaifinsa yake ɗebi ba daɗi da ‘'yan ta'adda. Su huɗu ne rak a wajen mama, wato mahaifiyarsu. Ubaidillah shi kaɗai ne namiji, shi ne na biyu. Anty Ummu ita ce babba, sai Ubaidillah, Hafiza, sai Naila. Tun Ubaidillah yana da shekara 10 a duniya Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. A wani yaƙin garin Jos da aka yi aka kashe mahaifinsu. Sun yi kukan rashi a lokacin da aka shigo musu da gawar Baba, wanda a lokacin yake riƙe da matsayin kwamanda na sojoji. Baba ya taka muƙamai da dama a aikin soja. Bayan rasuwar Baba komai ya dagule musu domin a lokacin sun ga jarrabawar rayuwa. Abinci ma gagararsu yake yi, mama ta yi kuka har ta gode wa Allah. A lokacin kuma su Hafiza suna yara, don Hafiza shekararta 5, Naila kuma tana da shekara 4, Ummu kuma tana da shekara 18. Don tsakanin Ubaidillah da Ummu ratan shekara 8 ne. Ubaidillah kuma yana ba wa Hafiza shekara 5 har da rabi, tsakanin Hafiza da Naila kuma ratan shekara 1 ne. Shi ya sa suka taso kansu ɗaya. Sun sha matuƙar wahala kafin mama da ta ga zaman ba zai yiwu ba, ta koma toya ƙosai a bakin ƙofar gida domin a cikin dangin ubansu Ubaidillah babu mai taimaka musu. A lokacin da Baba yake raye kuma kullum za ka gan su sun zo suna bin su suna jan su a jiki kamar da gaske. Amma tun da ƙasa ya rufe wa Baba ido, shi kenan suka ɗauke ƙafarsu. Babu wanda ya sake tako ƙafarsa izuwa cikin gidan balle ya kawo musu ko da ƙwayar masara ne. Mama ta sha wuya ba kaɗan ba wajen kula da yaranta. Ubaidillah ganin burinsa ba zai cika ba ne ya sa shi zuwa wajen ƙanin mahaifinsa domin ya taimaka masa. Amma abin mamakin sai ya kore shi. Ubaidillah yana da matuƙar zuciya, tun a lokacin ya ci alwashi a kan burinsa. Sannan ko za su mutu ba zai sake taka ƙafarsa ba izuwa wajen dangin mahaifinsa ba.
Da wannan alwashin Ubaidillah ya bazama neman aiki, yana ɗan shekara 10 a lokacin, amma ba labari. Da haka ya fara aikin cire yashi sai ya siyar, da haka ya koma makaranta. A wajen ne kuma suka haɗu da amininsa Zaidu. Yana da shekara 12 ya koma aikin ƙarfi, wato buga block. Tun Ubaidillah yana ƙarami amma damtsensa duk sun fito sakamakon aikin ƙarfin da yake yi. Rayuwa kenan. Har Ubaidillah ya zo ya hana mama toya ƙosai, har ya fara biya wa ƙannensa kuɗin makaranta. Ya biya nasa, ya biya nasu. A lokacin da aka tashi bikin Anty Ummu, mama ta yi kuka kamar ranta zai fita, saboda ba kuɗin da za ta yi wa ‘yarta kayan ɗaki. Inda a ƙarshe mama ta ci bashin kuɗi har 20,000 a wajen wata mata, ashe kuɗin nan zai zama tashin hankali. Bayan biki mata ta dinga rashin kirki wa mama, tana gaya mata baƙaƙen maganganu. Ran Ubaidillah ya ɓaci don ya tsani abin da zai ɓata wa mahaifiyarsa rai. Don tun bayan rayuwar baba, mama ta kamu da cutar hawan jini. Kuɗinsa da ya tara zai biya kuɗin makaranta ya ɗauka ya bayar, don ba zai jure ganin hakan ba. Ubaidillah yana da shekara 15 a lokacin, kuma yana ɗan zuwa training, jikin shi duk ya murɗe. Wata ranar Laraba suka buga ma wani babban mutum block. Sannan suka masa aiki, nan ya maida su kamar yaransa sosai, kuma yake jin daɗin aiki da su. Kamar a wasa yake tambayar su aikin da suke sha'awa, domin aikin ƙarfi ba zai kai su ko'ina ba. Ubaidillah ya ce aikin soja. Alhaji Adamu ya ce, da gaske aikin soja kuke so? Suka jinjina kai gami da cewa eh. Alhaji Adamu da yake babban mutum ne ya ce, ai kuwa Mejo Hamza abokina ne, yana garin Abuja. Sannan dama na ji wani sanarwa akan cewa yara matasa masu jarumta za a yi zaɓe, wanda suke sha'awar aikin soja za a tura su ƙasar Libya domin su samu ingantaccen training. Ina da aboki ma a ƙasar Libya wanda shi ne mataimakin mai ba da horo. Idan kuna so sai na tsaya muku na nema muku takardu ku tafi. Shekara 3 kacal za ku yi ku dawo da cikakkun tambarinku na sojoji. Abin nema ya samu, nan Ubaidillah da Zaidu suka yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.